وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Sallama da girmamawa ga shugabanni na addini, jagorori da limamai da sauran dukkan masu tsaye waɗanda suke tsaye a wannan masallaci mai tarihi a garin Abuja. Masallacin da ba za a yi mubalaga ba idan aka ce a mazaje da dama sun tsaya don ganin ya zama masallaci na muzaji, wato model a cikin abubuwa da yawa. Duk da girman babban masallacin ƙasa da muke hidima a wajen, akwai abubuwan da sai da muka zo wannan masallaci don koya. To Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu da alkhairi da wannan tsayuwa, a namijin tsayuwa wanda suke tsaye a bayyane, wanda ake gani da wanda suke ɓoye cikin wannan jihadi. Allah ya saka da alkhairi. Maudu'in da aka ce za a yi magana a kai, ƙila idan za a yi siyagan shi da Larabci, za a iya cewa huququr ra'i ala ra'iyyati wa huququr ra'iyyati ala ra'i, wanda yake sanannen maudu'i ne da malamai sun daɗe suna magana a kansa, da yawa suna intilaƙi daga hadisin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam almuttafaqi alaihi, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, zuwa ƙarshen hadisin. Ban san yanayin lokacin da aka bani ba. Idan lokacin ya kai minti 50 zuwa awa 1 ko akramakallah.
Eh, wato za a iya kiran sallah ko da minti 50 ɗin, idan maudu'in bai kammalu ba, ana iya ƙara ko minti 20 bayan kiran sallah.
To a'a, za mu takaita a minti 50 ɗin don in sani, in san hanyar da ya kamata. To, a taƙaice farkon abin da zan so buɗewa da shi, minti 50 dole a yi ta gaggawa. So farkon abin da zan so buɗewa da shi shine mu sani a tsarin da muke ciki, irin tsarin ƙasan da muke ciki, tsari ne da ake ce mata a addaulatu almadaniya ko addaulatu alqaumiyya. Wato aka ce addaulatu almadaniya da a tarihi can, wanda yake ba ƙur'ani ne ya faɗi haka ba, ba hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya faɗi haka ba, amma dai malamai a ijtihadin su sun raba ƙasashe kashi biyu ne. Suna abin da suke ce ma darul silmi da abin da suke ce ma darul harbi. Wasu abubuwa zan riƙa wucewa da sauri saboda ba ina da sani ba na son tsayawa in tsawaita magana a kansu. To, darul silmi da darul harbi, hukunce-hukuncen waɗannan sun yi tasiri a ƙwaƙwalen almajiran ilimi, za a iya cewa fiye da ƙarni 10 a cikin tarihi. Ko da yake kafin darul silmi da darul harbi akwai wata dar wacce ita ce ainihin daula ta farko da aka fara assasawa. Ita ce mafi kamanceceniya kuma da wannan addaulatul madaniya ɗin al-mu'asira. Ita ce daular manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a garin Madina, wanda mun sani dukanmu mun san wasiqatul Madina wanda al-Imam Ahmad ya ruwaita, duk da yake hadisin sa yana kewayawa akan Hajjaj ibn Arta'a, amma dai malaman hadisi da dama kamar Ahmad Shakir a cikin sharhin sa ga Musnadul Imam Ahmad ya tafi akan ingancin wannan hadisin na wasiqatul Madina, wato wannan yarjejeniyan zaman lafiya na garin Madina da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi tsakaninsa da Musulmai, mutanen Ansar da Muhajirun, da waɗanda suke Ahlul Kitabi, Yahudawa da Nasara, da waɗanda ma ba su da addini, kafirai, mushrikai, masu bautan gumaka. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukansu abokan tarayyan zamantakewan juna ne, kowa yana da haƙƙi a wuyan kowa, kamar da yadda muka sani a yanda wato Wasiqatul Madina ta ƙunsar. Don haka abin da nake so in ce, tsarin demokradiyya da muke ciki tsari ne da ɗan adam ya yi ƙoƙarin tsarawa, saboda ba zai taɓa zama perfect ba. Amma a cikin tsare-tsaren ɗan adam na zamantakewa, babu wani tsari wanda ya yi kama da ya dace da zamantakewan mutane wanda suka haɗu a daular madaniya. Menene a daular madaniya? A daular madaniya ita ce ƙasar da musulmi da Kirista da mare addini gaba ɗaya da kowa da kowa suke da haƙƙi iri ɗaya, suka yadda su zo su zauna a ƙasa ɗaya. Saboda kaga nan ba ƙasar musulunci bane balle a ce za a yi hukunci da shari'ar musulunci. Ba ƙasan kafirci bane balle a ce za a yi hukunci da dokan kafirci. Ƙasa ne da kowa yana da addininsa, kowa yana da cikakken ‘yancinsa. Inda ƙasar musulunci ne, to zai zama akwai citizen hawa na farko da hawa na biyu. Hawa na biyu shine zimmiyi, wanda daula take kare masa haƙƙinsa. Ko duk da za a ce mashi kamar hawa na biyu, amma a haƙiƙa ta wata fuska ma ana fifita shi akan har na hawa na farko ɗin, dan shi daula take gadinsa. To amma wannan tsari ne na da ko da mabiya dukkan mabambantan addinai sun zo sun haɗu sun ce muna son mu taru mu zauna tare kuma mu yarda tsakaninmu da abin da zai gudanar da rayuwarmu. To, a nan wajen kaga ba zai yuyu ka ɗauki dukkan hukunce-hukuncen musulunci ka ɗaura akan waɗannan mutanen. Idan kai masu haka, in dai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam huwa rasulun yuha ilaihi, za a zo da bayahude za a yi masa hukunci, huwa rasulun yuha ilaihi mu'assisu daular islamiyya al-awwal, ko ka ce al'ula, ad-dawlatul ula ko al-mu'assisul awwal. Amma za a zo da bayahude za a yi masa hukunci, ya ce a je a ɗauko littafin bayahudan a yi masa hukunci da shi. To kaga balle ni da kai ba za mu iya tilasta ma abokan zamanmu waɗanda ba musulmi ba abin da yake tsarinmu ne, mu ne muka yi imani da shi. Saboda dole mu zo mu haɗu akan wasu abubuwa. To amma daɗin abin, shi addini, addinin musulunci addini ne na fitra, na fitra. Don haka yana da wasu abubuwa da ake cewa maqasid, manufofa, manufofa. Waɗannan manufofan manufofa ne na dukkan addinai, in dai daga wajen Allah suke ko daga fitra salima suke, to ba za a saba ba a cikin dukkan waɗannan addinan. Da cikin manya-manyan waɗannan manufofa, adalci, adalci. Don haka za mu iya cewa haƙƙi na farko, haƙƙi na farko na ra'iyya, na talakawa a wuyan shugabanni shine ya yi masu adalci, adalci. A kalman adalci so da yawa mutane na ɗinsa, suna cakuɗa sa da kalmar musawa, daidaitawa. Wato in aka ce adalci, yawanci sai su ɗauka an ce adalci ne daidaitawa. Wannan shi ya kawo ruɗanin maganan daidaitawan janda da sauran makamantan waɗannan, saboda ba su bambanta adalci da daidaitawa. To amma ba za mu tsaya cikin bayani akan wannan ba. A abin da nake so mu mai da hankali a kai, mu koma cikin Alƙur'ani mu ga ayoyin da Allah yake umarni da adalci gaba ɗaya. Za ka samu duk inda Allah yake umarni da adalci, yana umarni da adalci akan mutane ne gaba ɗaya, ba yana magana ne akan musulmi. Inna Allah ya amurukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum baina annasi, annasi ba bainal muslimin ba, an tahkumu bil adli, inna Allah ni'ma ya'idhukum bih, inna Allah kana sami'an basira. Menene wannan yake nuna mana? Allah subhanahu wata'ala yana gaya mana.
In za mu yi hukunci tsakanin mutane, to tsakanin mutane. Saboda haka nan ba magana ce ta kamar yadda wasu suke fahimta akan kuskure, in hukunci ya zo masu ya za su yi su taimaki wanda suke addini ɗaya su danne wanda addininsu ba ɗaya ba. Wannan gaba ɗaya ba addinin musulunci ba ne. Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya ma Annabi Dawud alaihi salam, ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi fahkum bainan nasi, bainan nasi bil qist. Kai hukunci tsakanin mutane, ba bainal muslimina ba. To duk inda zaka ga Allah subhanahu wa ta'ala yana umurni da hukunci tsakanin mutane, zaka ga yana umurni da a gina wannan hukuncin akan adalci. Da haka farkon abin da ra'iyya suke buƙata daga shugaba, wannan kuma idan muka kula za mu ga yana cikin abin da muka rasa cikin al'ummarmu. Shi yasa zaka ga daga cikin matsalolinmu kullum in ana maganan zaɓe, kowa yana tunanin ya za a zaɓo mutumin garinsu ko mutumin nahiyarsu ko mutumin addininsu ko makamantan wanne. Don mene? Don yana tunanin wannan mutumin na ɓangarensa ko na nahiyarsa ko na addininsa ko na ƙabilansa shi zai kyautata masa ala hisabi wani. To kuma duk lokacin da aka ce an kyautata wa wani ala hisabi wani, to an sauka daga ƙa'idar adalci. Idan da an gina rayuwa akan adalci, da wannan damuwan yanzu matsalan da ake ta hayaniya akai Muslim Muslim ticket, inda adalci muka sa a gaba akan cewa wane ne ya cancanta, wane ne zai yi adalci, da maganan Muslim Muslim ticket ba zai taɓa zama matsala ba. Saboda mun san cewa musulmi zai mana, zai wa wanda ba musulmi ba adalci. Ya zama dole in tsaya in ba mu kissa a nan wajen na wasu al'umman musulmi zamanin Umar ibn Abdul Aziz da suka je garin Samarkanda, suka yi fatu garin Samarkand. Lokacin garin Samarkand gari ne na bokaye, duk bokaye ne masu bautan gumaka da sauransu, ba ma addinin Ahlul kitabi din. Da suka zo suka yi fatu Samarkand, aka buɗe gari aka wuce. Bokaye sai suka je suka shiga wajen tsafinsu, sai suka yi shawara. Sai wani daga cikinsu ya ce, ku bani dama ku aike ni wajen shugabansu, khalifa kenan, Amirul Mu'minin, zan je in same shi, ina da magana da shi. Ya tashi, magana tana da tsawo, saboda lokaci zan yanke ta. Ya je ya sami Amirul Mu'minin, ya ce, na san addininku yana umarni da adalci. Ya ce haka ne. Ya ce kuma na san a ƙa'idan yaƙi a addininku ba asali ba ne, ana yi ne idan aka hana, masu mulki suka hana a kira talakawa zuwa ga addini, masu mulki suka yi zalunci, suka tsaya tsakanin al'umma da adalci, sai a yaƙe su don a tabbatar da adalci. Ya ce haka ne. Ya ce to rundunar ku sun zo Samarkand sun yaƙe mu ba nazara ba gargaɗi. A ƙa'ida in an zo gari kafin a yaƙi sai an yi kira. Idan suka ƙi amsa kira, sai kuma a ce to su bari a yaɗa addini. Idan suka hana ba da daman da'awa, to a nan ya halatta a yaƙe su ko da da ƙarfi domin a yaɗa kalmar Allah. To ya ce sun zo ba su kira mu zuwa ga addini ba, ba su gargaɗe mu ba, ba su nemi mu ba su dama su yi da'awa su ci gaba da yaɗa abin da suke da shi, mu ma mu ci gaba da yaɗa namu a ga wanne zai nasara ba. Kawai suka far mu da yaƙi, suka kwashe dukiyoyi mu da sauransu, suka watan dai kamar a ce ganima. Sayyidina Umar ibn Abdul zai ce haka aka ya ce, sai rubuta wa kwamandansa, ya ce da wasiƙa ta ta zo maku, ku janye gaba ɗaya ku bar garin, ku fita masu da garinsu. Idan kun fita kun koma bayan gari, to sai ku kira su zuwa ga addini. Idan sun karɓi addini, shikenan ku kewaya ku wuce. Idan ba su karɓa ba, to ku kira su akan su bar ku ku yaɗa addini. Idan suka bar ku ku yaɗa addinin ku, kuna naku da'awan suna nasu, to ku bar su ku ci gaba da yaɗa addinin ku. Amma idan suka yi hana ku, suka shiga tsakaninku da kira zuwa ga Allah har a haka, to babu laifi ku yaƙe su. Wasiƙa na zuwa shikenan, wanda suka ɗauki ganima suka shiga zuzzubarwa, wanda suka shiga gidaje suka shiga fita, kowa ya koma bayan gari. Da aka je aka sami bokaye aka gaya musu mutanen nan fa ga su nan suna ta yadda komai da komai suna zubarwa suna fita bayan gari.
Suka ce to waɗanda suke da wannan addinin, suke da wannan imanin, suke da wannan zuciya, to ko aljannu ne, garin aljannu ne suka je za su kai isar da abin da suke so, to za su yi nasara. Don haka ba amfanin faɗa da su ma, mu ma mun shaida la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Ma'ana aka yi fatu Samarkanda bai da adalci, da adalci. Sayyidina Umar yana zaune a Baghdad, Ibn Abdul Aziz ya buɗe Samarkanda da wannan adalci. To wannan adalci shine ake nema a tsakanin al'umma. Kafin wuce wannan nuktan, zan so tsayawa akan wata magana muhimmiya ta babban malami Ibn Taymiyyah a cikin littafinsa. To magana ta zo a cikin Alhisba, amma yadda take a cikin Alhisba haka zan nakalto. Yana cewa wa umurun nasi tastaqimu fi dunya ma'a al-adl alladhi fihi al-ishtiraku fi anwa'i al-ithmi akthara mimma tastaqimu ma'a az-zulmi fi al-huquqi wa in lam tashtarik fi ithmin. ولهذا قيل إن الله يقيم الدولة العادلة وإن كانت كافرة، ولا يقيم الدولة الظالمة وإن كانت مسلمة. ويقال الدنيا تدوم مع العدل والكفر ولا تدوم مع الظلم والإسلام. Wannan muhimmin magana ne, zan fassara shi har harfiyan. Yake cewa lamarin mutane, lamarin rayuwa shine lamarin siyasan mutane, gudanar da lamarinsu yana daidaituwa tare da adalci, ko da tare da adalcin nan akwai wasu nau'o'in kuma saɓo. Kamar da yadda yake a ƙasashen Turai, za ka samu ƙila akwai adalci, amma tare da adalcin ƙila akwai baɓala, akwai lalata, akwai shaye-shaye, akwai fasikanci, amma akwai adalci cikin hukunci. Wani daga cikin jagororinmu yake bani labari, ya ce gidansa a London yana da maƙoci. Maƙocinsa yana da itaciya. ‘Ya'yan itaciyan sun kwanta ta cikin gidansa, rassan itaciyan sun kwanta a cikin gidansa shi ɗan Najeriya. To saboda haka ɗan Najeriya sai ya zama dole sai an shiga gidansa za a iya ciro ‘ya'yan itacen. Ta fi yin ‘ya'ya ta cikin gidansa. Saboda haka maimakon ya bar wancan maƙocinsa ya riƙa zuwa yana cire ‘ya'yan itace, sai da kansa ya riƙa cirewa da safe, sai ya raba biyu, sai ya ɗauki rabi, sai ya aika wa maƙwabcinsa rabi mai itaciya. Sai mai itaciya ya ce bai yarda ba, shi sai dai ya aiko masa ‘ya'yan itacensa duka. Shi kuma ya ce ba zai aiko da duka ba, shi ma ai a cikin gidansa take. Bature sai ya kai ƙara wajen alƙali. Da aka je wajen alƙali, sai alƙali ya ce to malaman gona su je gidan su duba jijiyoyin itatuwan, sauya na itatuwan a wani gida suke. Da suka je sai suka samu sauyan itatuwan 2/3 suna gidan wannan ɗan Najeriya, 1/3 yana gidan ainihin inda itaciya take. Saboda haka da aka dawo wajen alƙali sai ce to wannan itaciyar ta zama tasu su biyu maimakon ta makoci bature. Kuma sannan shi ɗan Najeriya shi ke da 2 bisa ukunta, saboda ruwan gidan shi take sha itaciyar, sauyan a gidan shi ne mafi yawa. Saboda haka yanzu ‘ya'yan itacen in za a cire a riƙa kasawa uku, ɗan Najeriya ya riƙe kashi biyu, bature ya ɗauki kashi ɗaya. Adalci. Saboda Ibn Taymiyyah nan yake faɗi, wato duniya, rayuwar duniya tana nagarta ce kyau inda adalci, ko da adalci ya haɗu da wasu nau'o'in saɓan Allah, fiye da yadda take tsayawa tare da zalunci. Ba ta tsayawa ma'ana kenan tare da zalunci a cikin haƙoƙi, ko da zalunci shi kaɗai ne. Ana sallah, ana azumi, ana ƙiyamun laili, ana ibada, amma a ofis ba kanta. Ana duk abin da ake yi na ibada, kun fi kowa zuwa umra, kun fi kowa sallah, kun fi kowa azumi, kun fi kowa. Kai sai ka ce wannan kaman gidanmu yake magana ko? Irin na yaron nan da ya ji ana cewa za a kai mamaci gidan da ba Katifa, ba abinci, ba kaza. Ya waiga ya kalli baban shi ya ce, "Baba, wallahi gidanmu za a kai gawar." Ko kaga wannan sai ka ce wa Ibnu Taymiyya ko da Najeriya yake. Allah ya gyara mana. Wa in lam tashtarik fi ithmin, ko da ba ta tarayya cikin wasu nau'in saban Allah ba, zaluncin kada yake yi. To duniya rayuwa ba za ta iya daidaituwa a haka ba. Wali hadha qila, ya ce saboda haka ne ake faɗan cewa inna Allah yuqimu ad-dawlata al-adila wa in kanat kafira. Allah yana tsayar da daular da take mai adalci ko da kafira ce wannan daular. Allah yana ɗaukakanta, yana miƙar da lamarinta, yana bata nasara. Wala yuqimu ad-dawlata adh-dhalima, Allah subhanahu wataala baya baiwa daula azzaluma nasara wa in kanat muslima, ko da shugabancinta yana hannun musulmai ne, kuma daular mata musulunci ne, ko ma constitution ɗinta na musulunci ne. Wa yuqalu, kuma ya ce ana cewa ad-dunya tadumu ma'al adli wal kufri wala tadumu ma'al zulmi wal islam. Yace duniya tana dawwama ta nasara tare da adalci da kafirci, amma ba ta dawwama tare da musulunci da zalunci. Idan aka ce ga akwai musulunci amma da zalunci, to lamarin mutane zai lalace, amma lamarin mutane zai iya kyau, ya sami ɗaukaka, a sami duk abin da ake so in ya zama akwai adalci duk da akwai kafirci. Saboda yanayin lokaci za mu tafi kai tsaye zuwa abu na biyu, ba don mun gama da abin da ya shafi adalci ba. Abu na biyu da talaka ke buƙata daga shugaba shine rangwame, rangwame, sauƙaƙawa, sauƙaƙawa, adalci. Na biyu sauƙaƙawa. Me ake nufi da sauƙaƙawa? Duk lokacin da ya zama akwai zaɓi biyu, to a zaɓi wanda talaka zai fi mashi sauƙi, zai fi sauƙaƙa masa, za a fi tausaya masa, za a fi lattafa masa da wannan. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ma khuyyira baina amraini illa ikhtara aisarahuma ma lam yakun ithman. Ba a taɓa bashi zaɓi tsakanin abu biyu ba face sai ya zaɓi wanda ya fi sauƙi, matuƙan wannan wanda ya fi sauƙin ba sabo ba ne. Allah subhanahu ta'ala ya gaya mana manufan Allah da mu, yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra walitukmilu al-iddata walitukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Yuridu Allahu bikum al-yusra, Allah subhanahu ta'ala sauƙi yake so da ku, sauƙi yake so da ku. Ga ya can ayan wajahidu fillahi haqqa jihadihi huwa ijtabakum wa ma ja'ala alaykum fid dini min haraj, wa ma ja'ala alaykum fid dini min haraj. Allah subhanahu wataala bai sa muku kunci, bai sa muku kuntatawa, bai sa muku. Shi yasa malamai suke cewa duk inda kaga tsanani to ba addinin Allah ba ne. Duk inda kaga tsanani ba addinin Allah ba ne. Almajirin Ibn Taymiyyah, Ibn Qayyim, yana da wata magana muhimmiya. Yana cewa ash-shari'atu yusrun kulluha wa rahmatun kulluha wa adlun kulluha. Wato shari'ar musulunci sauƙaƙawa ne dukanta, kuma rahama ne, jinƙai ne dukanta, kuma hikima ne dukanta, kuma adalci ne dukanta. Duk inda ka ga junuhi, watan an bar sauƙaƙawa an koma ta'sir, an koma tsanantawa, to ba shari'ar Allah ba ne. Tunanin malamin da ya rubuta wannan abin ne ko ya faɗi wannan abin, amma ba haka Allah yake nufi ba, ba haka manzon Allah yake nufi ba. Shi yasa malamai suke cewa malamai suna tafawut ne, ana samun fifiko tsakanin malamai ne cikin sauƙaƙawa mutane. Duk inda kaga tsanani to ba addinin Allah ba ne. Mun san alqawaidul fiqhiyyal kubra ai ko ka'idojin fiqh manya ɗin nan, in ka kalle su gaba ɗaya zaka ga gaba ɗayan suna kewayawa akan sauƙaƙawa ne. Almashaqqatu tajlibu taysira, ad-dararu yuzalu, la darara wa la dirara. Ga sunan dai duka in kana kallon su za ga suna kewayawa ne a cikin sauƙaƙawa. Ya za a sauƙaƙawa mutane? Da haka daga cikin wajibin shugaba, Allah ya ƙara wa Mu'awiyah ibn Abi Sufyan a yarda, yana cewa Da zai zama ba abin da ya rage sai igiya ɗaya ko silin gashi ɗaya tsakaninsa da talakawa, da ba za ta tsinke ba. Saboda idan suka ja zai saki, zai ɗan lattafa musu. In kuma suka yi sakwa-sakwa, zai ɗan jawo don ya farkar da su su miƙe. To abin da ake nema kenan daga shugaba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mun sani hadisai da yawa, za mu ɗauko hadisin mutane uku wanda suka je gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam suna tambayan ibadan shi ko الثلاثة الذين ذهبوا إلى دور النبي صلى الله عليه وسلم يسألون عن عبادته فكأنهم تقالوها، وقال أحدهم أما أنا فسأصوم الدهر، وقال الثاني أما أنا فسأصلي الليل أبدا، وقال الثالث أما أنا فسأعتزل النساء. Zuwa ƙarshen hadisin wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fusata bayan ya ji, ya ce ga hadisin wanda aka zo aka kawo ƙaran shi, shi ma yana tsawaita sallah ko aka ce ba a taɓa ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fusata irin wannan ranan ba. Abinda dai duka ba a taɓa ganin ya fusata, ka tuna sallah, wa ju'ilat qurratu aini fi salati, haka ya ce, ba abin da ke masa daɗi kamar sallah. Amma saboda ana limantan mutane, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayan ku ya limanci mutane ya sauƙaƙa masu. Saboda ana limantan mutane kar a tsananta masu. A cikinsu akwai dattijo tsoho, akwai mara lafiya, akwai mai buƙata. Saboda haka a sauƙaƙa masu. Don haka dai ma'ana abin da muke so mu ce, a abu na biyu da ake nema daga wajen shugaba shine ya zama mai sauƙaƙa wa al'umma, ba mai tsanantawa. Ko da yake kalmar sauƙaƙawa ita ma kalma ce ma'aliya. Akwai abin da a zahirinsa a yanzu kaman tsanani ne, amma ana nufi da shi ne zai kai zuwa ga sauƙi dawwamamme, kaman aikin likita ga mara lafiya. Kaga a zahirinsa lokacin da yake masa aiki tsanani ne, amma wanda zai kai zuwa ga sauƙi. To wannan kuma fanni ne mai zaman kansa da ake ce ma fiqhul ma'alat, watan fiqhun sanin me abu kaza zai iya kaiwa zuwa gare shi. Saboda lokaci za mu tafi kai tsaye kafin haƙƙin shugaba akan talakawa. Zan so mu ɗan yi ta'aliki kaɗan akan menene sifofin shugaba. Ba mai tsawo ba, menene sifofin shugaba? Idan za ku yi ta'ammul cikin Alƙur'ani mai girma, sai ku ga su wane ne Allah ya ba shugabanci, sai ga me Allah ya faɗa a kansu a tarihin ɗan Adam. Ka faro tun daga Annabi Adam alaihi salam, me Allah ya faɗa a kan shi? Wa allama Adam al-asma'a kullaha thumma aradahum ala al-mala'ikati. Ko ka koma Annabi Dawud da Sulaiman, wa Dawud wa Sulaiman idh yahkumani fil harthi idh nafashat fihi ghanamul qaumi wa kunna li hukmihim shahidin. Mene? Fa fahamnaha Sulaiman. Ko fa fahamnaha Sulaiman. Shi ma Dawud din ga can Allah yana gaya mashi wa allamnahu san'ata labusin lakum lituhsinakum min ba'sikum fa hal antum shakirun. To haka zaka samu duk wani wanda Allah subhanahu wa ta'ala, wa waritha Sulaimanu Dawuda wa qala ya ayyuhan nasu ullimna mantiqa at-tayri wa utina min kulli shay. Ullimna, ullimna, ya ayyuhan nasu ullimna mantiqa at-tayri. Ma'ana abin da muke so mu nuna, duk wani wanda Allah ya shugabantar, in ka koma ka ga me yasa Allah ya shugabantar da shi, zaka samu ilimi ne ya bambanta da sauran. Ko Annabi Yusuf da yake neman a Azizu Misra ya ɗaura shi akan khaza'inul ardi, me ya ce mashi? Qala ij'alni ala khaza'inil ardi inni hafizun alim. To kaga bayan ilimi, abu na biyu da ake buƙata amana, ko? Inni hafizun alim. To amma 'yan uwa, wani ilimi ake nufi? Nan wajen yana cikin wurin da mutane ke kuskure.
Ilimin da ake nufi shine ilimin wannan abin da zai yi din. Ba ana nufin ilimin ilmun tauhidi da ilmun fiqhi da ilmun tafsir, ya fi sanin tafsiri ko ya fi sanin hadisi ko ya fi sanin, ba abin da ake nufi ba ko kaɗan da ilimi kenan. Abin da ake nufi da ilimi, ilimin wannan abin da ake buƙatar shi a wannan lokacin. Wannan yana daga cikin muhimman abubuwan da muke so. Ba a ce wato malamin addini abin ƙaddamarwa ne, amma shi ilimin addini, wannan wani maudu'i ne mai zaman kansa da kila wata rana ko a nan ko a wani waje za mu iya tattauna shi. Ilimin addini ya sami wani tuntuɓe a tarihi, sai aka raba shi da rayuwa. Sai aka raba shi da rayuwa. Da zamanin Imamu Malik da irin su Abu Hanifa, ƙarni na biyu, dama maganan zamanin sahabbai wannan al'asru zahabi ne. Da zamanin waɗanda suka zo bayan su ƙarni na uku, irin zamanin su al-Imam Bukhari kenan, su Ahmad ibn Hanbal. Da zamanin wanda suka zo bayan su ƙarni na huɗu, irin su zamanin su Al-Hakim, su Abu Nu'aym da sauransu. Da zamanin bayan su ƙarni na biyar, irin zamanin su al-Imam Al-Ghazali. Da zamanin bayan su haka, duka wannan ƙurun ɗin, in aka ce malami za ka samu, ka duba har su al-Imam Al-Qarafi wanda suka zo a ƙarni na bakwai. Amma al-Imam Al-Qarafi wata rana sarkin garinsu, sarkin Masar a lokacin, ya yi kukan yana da lalura, baya iya tashi sallan asuba. Al-Qarafi babban malamin fiqhu ne wanda babu irinsa a fiqhun Malikiya a zamaninsa. Shine mawallafin Az-Zakhira, shahararren littafin nan ta Malikiya. Babban malamin fiqhu ne na ban mamaki na duniya, ba wai ma na Malikiya kadai ba. Akwai fannin da ma rubuce-rubucen da ba a ma sami wanda ya irinsa ba kafin shi, kuma har yanzu ba a sami wanda ya yi ba. Shine fannin wannan furuk din nasa ko, duk da ya yi istifadan su daga malaminsa Al-Izz ibn Abdussalam. To amma al-Imam al-Qarafi da ya koma gida sai ya sana'antawa wannan sarkin wani na'ura ko wata na'ura wacce za ta riƙa tashinsa duk lokacin asuba ya kusa. Faƙihi, amma shi yake sana'anta na'uran da za ta tashi mutum daga bacci har a zamaninsu. Wata abin da nake so in ce, in ka lura da na faɗa kwanaki a wajen karatu, Imamu Malik ai manya-manyan masana tattalin arziki ne. Shi yasa in ka kalli littafin su za ka ga ya cika da fiƙihun mu'amala, kasuwanci da daƙa'iq ɗin abin da ya shafi mu'amalolin duk wata mu'amala da ɗan adam yake da ɗan adam na cinikayya da sauransu a zamaninsu sun yi taƙaninin shi, sun yi tanzirinsa. Amma yanzu a zamaninmu sai ka sami mutum ana nuna shi da yatsa faƙihi ne, ba irin shi a garinsu. In ka ce a kaman Abuja misali ko Zaria, ban ce Kano ba. In ka ce ya kawo yadda ake raban gadon raƙumi, cikin minti 5 zai rabe maka raƙuma. Ƙila in ka raba mutanen da ke wajen kashi 10, kashi 9 ba su taɓa ganin raƙumi ba. Amma inda za ka ce mashi yaya gadon shares, raban zakka nake nufi, ya zakkan shares yake, sai ya fara zufa. Ba faƙihi ba ne, kawai hamilu fiqihin ne ghairu faqihin, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ko, rubba hamili fiqihin ghairu faqih. Ba za ka zama faqihi ba sai ka zama za ka iya tanzilin, za ka iya sauke wannan karatun naka da kake da shi na Alƙur'ani da hadisi da maganganun malamai don warware matsalanka ta yau ta zamaninka. Duk malamin da ba zai iya sauke karatun shi a zamaninsa ba, a rayuwansa ta yau da kullum ba, to fikihunsa na kastacciya ce, yana dai haddace da kalmomi ne kawai a cikin kansa. To wannan gajiyawan a ilimi yana cikin abin da ya cutar da ilimi a wajenmu, ya mai da ilimi ya iksabin shi wani nau'i na uku, ya zama wato ana kiran mutane malamai amma ba su da solution ga matsalolin al'umma, ba su da amsa Ga matsalolin al'umma. Idan wanda ya karanta ilimin zamantakewa ko ilimin tattalin arziki ko makamantan wannan ya zauna gabansu yana fira da su, sai ya ga kamar yana fira da wani mutum na shekara 500 ko 700 da suka wuce. Bai gane zamaninsa ba, kuma bai san hanyar magance matsalar wannan zamanin nasa ba. To har sai malami ya san addini, ya san yadda zai tanzilin wannan addini. In ba haka ba, na a masallaci kabli, ba'adi da sauransu zai ci gaba da wannan layinsa ne, amma ba shi ne wannan ilimin da ake nufi ba, don magana ce ta gudanar da rayuwar al'umma. Ba laifi a daidai nan wajen in ta'aliki akan wata magana da na shahara da ita, amma ra'ayi ne fa, ra'ayi ne. An shahara da nakalta daga waje na cewa ba na da ra'ayin malami ya shiga siyasa. Wallahi ra'ayi ne, amma ra'ayi na ne. Ba na da sha'awar malami ya shiga siyasa, amma ina so a bambanta abubuwa guda biyu. Ba na sha'awar malami ya shiga siyasa daban, ba na sha'awar ma mai mutum mai addini, watan malami a istilahin mu da muka saba da shi, mahaddacin Alkur'ani, masanin fikihu da hadisi, wanda bai san rayuwar al'umma ba. Amma idan malami ya zama masanin addini ne, sannan kuma yana da wani janibinsa na rayuwar al'umma da ya shahara da shi ko ya fice a ciki, in ya je ya shiga siyasa saboda wancan janibin nasa, dama ba da sunan addini ya shiga ba. In ya kuskure, ba addini za a ɗaura wa laifin wannan kuskuren nashi ba, kuskure ne saboda wancan abin da ya yi. To wannan ma maudu'i ne mai zaman kansa. Ala kulli halin, abin da ake nufi da ilimi shine ilimin abin da ake buƙata. To abu na biyu, ƙarfi da amana. Ƙarfi da amana. Idan an ce ƙarfi, tun da mun sani dai ba dambe za a yi ba, to ana nufin ƙarfi na ƙwaƙwalwa, ƙarfi na iya riskan abubuwa, ƙarfi na abin da ake buƙata, watan gwargwadon bukatan al'umma. Sannan da amana. Wannan dukan kun sani a kissan 'ya'yan annabin nan wanda yake dai malamai sun ce Annabi Shu'aib alaihi salam ko a Suratul Qasas, da yanda suka yi har aka zaɓi Annabi Musa alaihi salam, wanda ɗaya daga cikin su take cewa qalat ihdahuma ya abati ista'jirhu inna khayra man ista'jarta alqawiyyu alamin. To ga sunan a cikin nan, ƙarfi da amana. Shi ma a Suratul Namli kafin nan, ifritun min aljinn ne ya ce, qala ifritun min aljinni ana atika bihi qabla an taquma min maqamika wa inni alaihi laqawiyyun amin. Saboda haka duka dai waɗannan sifofin duk wanda zai kaddamar da kansa yake kaddamarwa. Menene haƙoƙin shugaba akan masu talakawa? Dan har na ci kusan minti 40, 30 da wajen 5. Zan takaita su kawai a haƙoƙi guda biyu. Biyayya, biyayya, sam'u wa ta'a. Wannan matsala ce mai tsawo, mai faɗi, mai magana da yawa a kai a ƙarƙashinta. Ba zan tsaya tafsil ɗin abubuwan duk da na rubuta akan wannan ba saboda lokaci. Abu na biyu, annos, wato nasiha. Nasiha. Akwai bambanci tsakanin nasiha da fallasa. Fallasa. Da yawa daga mutane suna cin mutunci a lokacin da suke zaton nasiha suke so su. Shi shugaba, wato wanda Allah subhanahu wataala ya ara wa mulki. Dukanmu mun san kissan Fir'auna da Annabi Musa alaihi salam, yanda Allah subhanahu wataala ya aiki Musa wajen Fir'auna, amma yake gaya masa, ka gaya mashi magana da taushi, ko wa qula lahu qawlan layyinan la'allahu. Abin mamaki shine mai faɗin la'allahu ya tazakkaru aw yakhsha ɗin nan fa mahalicci ne wanda ya san ba zai shiryun ba, Mahaliccinsa ne wanda ya san yanzu ya san gobe, ya san ba zai shiryun ba, amma dan a koyawa al'umma ladabin magana da jagora aka gaya masa ka yi masa magana mai taushi, la'allahu ya tazakkaru aw yakhsha. Da haka yan uwa, na takaita maganan duk da sauran abubuwa saboda mu zo kai tsaye zuwa reality. Ina so in faɗi wasu abubuwa a taƙaice. Na farko, mu sani cewa zaɓen nan da za mu yi shaida ce. Shaida ce da Allah subhanahu wa ta'ala zai tambaye mu a kai ranar tashin kiyama. Wanda ka zaɓa, kar ka ɗauke shi abin wasa. Yadda ake wasan nan, ana ba mutane kuɗi, ana raba masu omo da shuga su zaɓe. To ya tabbatar wannan omo da shugan da ya je ya karɓa ya zaɓi mutum saboda omo da shuga, to ya tabbatar suhut. Saboda haka ka sani cewa shaida ne wanda Allah subhanahu wataala zai tambaye ka akai ranar tashin kiyama. Dan haka waɗanne ne jama'an da ka fi zato a iyakan ijtihadinka? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ma yana hukunci ya ce, ya Allah, wannan shine hukunci na a cikin abin da na sani, kada ka kama ni a cikin abin da bani da iko a kansa, ban sani ba. Wanne ne wanda ka fi masa zato adalci, kyautatawa al'umma? To ka gina akan wannan ka zaɓi shugaba. Wanne ne ka fi zaton zai iya yi wa al'umma abubuwan da ake zaɓen su don shi? To ka gina zaɓenka da shugaba akan wannan ma'aunin. Amma duk lokacin da muka mai da kanmu, wato muka makantar da idanunmu na hankulanmu, muka zaɓi mu gina zaɓenmu akan wannan irin hayaniyar da ake yi, mutane su riƙa ɗiban kuɗi millions, billions, suna watsa mana don mu zaɓe su su hau wasu kujeru, wai su maganin matsalolinmu. To mun san cewa ba mu shirya ganin maganin matsalarmu ba. Domin kamar yadda na taɓa faɗa, ba zan taɓa iya fahimtan kishin ƙasa da son taimakon da za ta sa mutum ya dinga kwaso kuɗi yana ƙoƙarin sayan kujeran da zai je yi wa al'umma aiki a kanta ba. Ni dai iyakan fahimta ta ba zan fahimci wannan kishin ƙasan ba. Saboda yan uwa, muna da ƙalubale mai girma a gabanmu. Abin da ake faɗi na cewa wai ko ka zaɓa ko baka zaɓa ba za a zaɓan maka da me da sauransu, irin waɗannan maganganun duk ba gaskiya ba ne. Lallai wane ne zai shugabanci al'umma, ƙarar na ƙarshe yana hannun al'umma ne. Amma al'umman da suka je suka bi layi suka zaɓi wanda zai shugabance su. Ƙauracewa zaɓe, ka ce kai ba za ka yi zaɓe ba saboda wasu dalilai, to zai iya zama ƙara taimakon masu ɓarna akan ɓarna. Zai iya zama ƙara taimakon masu ɓarna akan ɓarna. Don haka mu yi ƙoƙari, domin ko ka yi zaɓen ko baka yi zaɓen ba, ranan da za a rantsar da shugabanni sai an rantsar da sabon shugaba. Rashin zaɓenka ba zai sa a ce an fasa rantsar da wanda za a rantsar ba. Da yan uwa, mu yi ƙoƙari mu zaɓi mutane a kan cancanta. Kuma kada mu, alhamdulillah nan kan wuri ne na wayayyu, saboda haka ba masu buƙatan a faɗa masu wannan. Wato kada mu mai da kanmu koma bayan da muna jira wani ya ce mana ku zaɓi wani. Mu da kanmu mu duba, muna da hankulan kanmu, kuma kar mu gina zaɓenmu akan jam'iyya. Kar mu gina. Dama a farkon magana na faɗi cewa demokradiyyar nan fa iya ƙoƙarinta take yi ta yi abin da yake daidai, amma kar ka ɗauka cewa komai nata daidai ne. Da haka idan mutum ya zo ya ce maka jam'iyya kaza za ka zaɓa daga sama har ƙasa, ta wata ma'auninsa wanda za ta iya zama kuma ba ma'auni ce wadda ta fi zama daidai ba. Amma ka duba cancanta, Ka duba cancanta. Ai ya ishe ku ku gane ba wata jam'iyya abin da yake faruwa yanzu. Ɗan takara nawa ne yanzu a cikin 'yan takara wanda da safe ba yana wancan jam'iyyan, da la'asar yana wancan, da daddare yana wancan? Har wajen kamfen ma suna kuskuren faɗin jam'iyyansu. Ko? Har wajen kamfen ma, saboda tsananin sabawa da jiya suke can ɗin, ɗazu suke nan, yanzu suke nan. Don haka sai har sunan jam'iyyar ma ya riƙa cakuɗe masu wajen ambata saboda yawo. To kuma shi kenan sai mu koma ana yawo da mu, in an taso daga nan a tafi da mu can, a taso da mu daga nan a tafi da mu can, ba mu da hankalin kanmu. Saboda yan uwa, lallai in za mu gina zaɓe, mu gina zaɓe akan wane ne ya cancanta a farko. Sannan kuma bayan cancanta, wa kake mazatan idan an zaɓe shi zai iya kai labari? Kada ka je ka zaɓi shugaban da ka san cewan ƙila a gari guda ne kawai za a iya zaɓen wannan shugaban, ko a ƙauyensu ko makamancin wannan. Ƙila zaɓe in ta ginu akan wannan ƙa'ida, amma wannan shi ma ijtihadi ne, ni kuma ba masanin siyasa ba ne. Zai iya zama wannan ɗin yana da wata fuska wacce take ya kamata a yi haka ɗin. So ala kulli halin dai a gina zaɓe akan cancanta. Menene cancanta? Kar ka gina wai akan, ka gina akan wane ne kake gani yake da waɗannan sifofin, wane ne mai adalci, wane ne mai amana, wane ne mai ƙarfin ilimin da zai iya gudanar da abin da ake buƙata na al'umma. Musamman kuma yanzu zamani an sami ci gaba sosai ta yanda a ƙa'ida ya kamata ya zama jama'a ne suke jagorancin. Watan a mulkin ma an rarraba shi, akwai executive arm, akwai legislative, akwai shari'a, judiciary. Kowanne yana ɗaukan wani sashen jagoranci ɗin. Kuma sannan a cikin executive ɗin ma ba mulki ne na a tattara gaba ɗaya a hannun mutum ɗaya ba. A'a, mulki ne da a ƙa'idan shi ya kamata akwai mashawarta, akwai masu riƙe da abubuwa daban-daban. To in ya zama jagora mai iya wannan, zai sauƙaƙa wa jagora, ba dole sai ya san komai da komai ba, saboda amfanin waɗannan mashawarta da sauransu. Don haka dai a taƙaice yan uwa, muna da wajibi mai girma a wuyanmu na musan cewa wannan zaɓen da za mu yi amana ce. Wannan amanar kuma Allah subhanahu wa ta'ala zai tambaye mu a kai ranar tashin kiyama. Shine abin da na fara da shi, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Wannan ri'aya ce wadda Allah zai tambaye mu akan ta ranar tashin kiyama. Dan haka mu kyautata ta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Iya,
Matrukatun lakum, akramakum Allah.
To wala Allah ai ko akwai fursar tambaya?
Ba laifi, ba laifi.
To Allah, jama'a, tambaya da Allah akan mawdu'i. Wala Allah kila na ga wani ya takarda ko ana rubutawa ne guda ɗaya ko biyu kawai, sai a ƙarfafi mawdu'in da malam ya magana a kansa. Wala Allah tambaya da to za ka da baki ne? Abba, bismillah. Bismillah. Bara ba ka.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Allah shiga wata malam, ka fara maganar haƙƙin shi shugaba daga wajen talaka, amma kamar baka shiga ba sosai.
Faɗaɗa ba.
Eh, da Allah ko da saboda yadda abubuwa ke faruwa yanzu, zaka ga talakawa din suna zagin shugabanni da sauransu.
Haka ne.
Ina ganin kila inda za mu samu a ƙara jin wannan.
To, an roƙi a ɗan ƙara faɗaɗa magana akan haƙƙin talakawa ko haƙƙin shugaba a wuyan talaka. Watan haƙƙin shugaba na farko, kamar yadda muka ce, shine as-sam'u wa ta'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce mana mu zama masu ji da biyayya. Wannan ce as-sam'u wa ta'a, ji da biyayya. Masu biyayya ga jagoranci. Ko da wanda aka jagorantar mau kuna ganin koma baya ne a cikin ku. Ɗaya daga cikin malaman da suka wallafa littafai akan aqidan Ahlus Sunna wal Jama'a, ana ɗaya daga cikin su ana cewa shi al-Imam Lalaka'i, yana faɗi a cikin usul na aqidan Ahlus Sunna wal Jama'a, ko da yake Usul ne na Hanabila, watan ya ginu, akwai wanda suka rubuta usul ahli sunna wal jama'a akan ma'aunai mabambanta, shi ya ginu akan usulul Hanabila, yana cikin malaman da suka dogara akan wannan. Amma wannan asalin da Hanabila da gairul Hanabila duka sun haɗu akai shine haramun ne, haramun shakku asad ta'a, watan bijirewa shugaba da butulce masa da kaman fita gare shi, wato shine dai kaman zagi da makamantan wannan, tawaye, Allah ya maka albarka, tawaye ga shugaba. Ko da yake wannan bai hana nasiha ba, wannan bai hana nasiha ba. Nasiha kuma babin ta tana nan, ita kuma daban. Nasiha ga shugaba abu ne da ake son shi, shi kuma ita kuma nasiha tana da ladubbanta kamar yadda muka sani. Amma tawaye da bijirewa da la'anat sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, na sani ba mai kokonto a cikin mu cewa sahabbai ba kusa da mu suke cikin tsoron Allah, cikin gadan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, a cikin la yakhafuna fillahi lawmata la'imin ba. Amma sahabban manzan Allah irin Sayyidina Abdullahi ibn Umar suna zama sarakunan Banu Umayya fajirai fajirai, suna riƙe su a masallaci huɗuban sallan Juma'a har rana ta kusa fadawa, har rana ta kusa fadawa suna huɗuban sallan Juma'a ba su tashi ba. Kuma su ba za su tashi su ce inna salata kanat alal kitaban mawquta, saboda haka mun bijire, jama'a ku taso mu limance ku mu sallah. Sahabban manzon Allah ne, amma sai su yi sallah ima'an a inda suke a zaune. In suka ga lokaci zai fita, la'asar din ma in suka ga lokacin da zai fita sai su yi ta ima'an. Shi wannan fajirin yana kan mimbari yana surutu, sahabban manzon Allah na zaune a ƙasa da sunan hutuba, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na zaune suna sauraron sa. Al-Hafiz Abu Umar ibn Abdul Barr ya faɗaɗa bayanai akan wannan hadisan a cikin babu wuqutis salat a cikin at-Tamhid, lokacin da yake sharhin wato babin farko na Muwatta al-Imam Malik, wato akan lokutan sallah da sauran abubuwan da suka ta'allaka da wannan. To in dai waɗannan sahabbai ne wanda addinin duka da su muke takama, idan ma aka ce addini ana nufin abin da suka kawo mana daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, za su yi wannan saboda rashin karya asad ta'a ga shugaba a cikin abin da ita ce imaduddin, as-salatu imaduddin, ko faman hafaza alaiha faqad hafaza ala ad-din, ko faman aqamaha faqad aqama ad-din. Amma duk da haka za su aikata wannan, to lallai za ka gane cewa wani irin haƙƙi ne shugaba yake da shi na a yi biyayya gare shi, wato saboda haɗarin wannan tawayen da yake tattare da shi na zubar da jini da jaur a bayan ƙasa da abubuwa masu yawa. Don haka dai wannan biyayya ɗin wajibi ne ga shugaba. A lokaci ɗaya kuma biyayyan ba za ta hana nasiha ba, ba za ta hana nasiha ba. Ka yi duk yadda za ka yi da hikima, yadda Allah ya faɗa, ka yi kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala bil hikmati wal mau'izati hasana. Allah ya saka wa ɗaya daga cikin sarakunan Banu Abbas da alkhairi. Wani malami ya zo wajensa ya ce ka yi min nasiha. Ya ce wa malami, malamin ya ce kai ba za ka iya ɗaukar nasiha na ba saboda tana da zafi. Ya ce a lallai ba zan iya ɗauka ba, domin Allah ya aiki wanda ya fi ka tsoron Allah zuwa wajen wanda ya fi ni lalacewa, amma na ji Allah ya ce mashi ya masa magana da taushi. Duk tsoron Allah ka kai Annabi Musa ba, duk lalacewa na ban kai Fir'auna ba. Wannan asali ne, duk yanda muka yi da shi ba zai canza ba, gaskiya ne kuma wajibi ne a wato gina nasiha ga shugabanni akan wannan asalin, wallahu a'lam.
Na ganin lokaci dama akwai ɗan yi haƙuri da Allah zan yi kai wani abu. Malam cikin maganar shi ya taɓa wani gurin da dama akwai abun, akwai ɗan mulahaza kaɗan. Wato da malam yi maganar siyasa, akwai wani abun nan da muka ta gani na malam, wani clip haka da malam yake magana cewa in za ka shiga siyasa kana malami, sai malam ya haka da hular shi ya cire, ce to ka aje malintarka haka. So alhamdulillah, bayanin da na ji malam ya yi yanzu, to sai ya wadda min me yake nufi. Wasu suna ganin shiga abin da ya sa malamai Ya zama tilas su shiga siyasa, wasu malaman suna faɗa, saboda ita siyasa, lura da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala cikin Suratul Fatir, Allah ya ce inna ma yakhsha Allah min ibadihi al'ulama. Mafi tsoron Allah, mafi taƙawa a cikin bayin Allah su ne malamai. So a yadda Najeriya take, akwai buƙatar masu taƙawa, masu tsoron Allah su shiga cikin harkar siyasa. To ko a ma'auni babu kaman malamai. Ko da haka malam ba yana nufin kwata-kwata kan malami ya shiga siyasa ba. In malami na ganin akwai gudunmawar da zai bayar a siyasa, kuma wallahi akwai, lallai malami ya shigo cikin siyasa, ya shiga jam'iyya, ya yi takara don ya kawo maslaha a cikin al'umma. Babu shakka, alhamdulillahi, wannan ya cikin abin da dama kullum ina so na ga malam mu tattauna akan wannan. Jazakumullahu khairan.
Allah ya saka da alkhairi.
Malam, Lokaci a ban sani ba, ya haƙuri.
Akramakallah, ni ne zan taliki.
To.
Na saba da Sheikh duk da haka har yanzu.
Har yanzu Musa.
Har yanzu na saba da Sheikh. A ayar Suratul Fatir kawai dabara ce irin tasu ta malamai suke maida ta malaman fiqh da sauransu, amma har ita ma scientist ake magana, saboda abin da Allah ya ce wa minal jibali judadun bidun wa humrun mukhtalifun alwanuha wa gharabi usud wa minan nasi wad dawabi wal an'ami mukhtalifun alwanuhu kadhalika inna ma yakhsha Allah min ibadihi al-ulama inna Allah azizun ghafur. Saboda haka malaman da ake magana a nan ana maganan geologists ne da masanan noma da masanan ɗan adam, likitoci da masanan jarirai a ciki da makamantan waɗannan. In dai siyaki na da muhimmanci wajen fahimtar nassi, to amma ka san malaman addini suna da son kansu bayan Allah. Sai suka aka ce inna ma yakhsha Allah min ibadihi, kawai sai suka ce da su ake yi, da su ake yi. To amma kuma na dace da Sheikh kuma, na dace da Sheikh kuma a waje ɗaya. Idan malami yana ganin yana da gudunmuwan da zai bayar, yana da abin da zai iya, ya je ya shiga fati, a dama da shi, a yi siyasa da shi, ba laifi ba ne. Amma inda laifin yake, a kalle shi, a kalli wannan addinin da yake representing, ya je kuma ya amfani da wannan kujeran cikin barna, a je a dama corruption da shi, a dama rashin gaskiya da shi. Mutane masu kallon shi malam suke kallo, addini suke kallo. Shine abin da Ibn Qayyim al-Jawziya yake ce masu a I'lamul Muwaqqi'in, al-muwaqqi'in, su al-muwaqqi'una ne anillah. To idan irin waɗannan mutanen suka zama waɗanda in an gansu ana tuna Allah, in an gansu ana kallon addini, in suka yi wasa, amma in suka tsaya suka mai da hankali suka yi abin da ya kamata, to lallai sun yi abin da ake so, kuma irin waɗannan sun dace su zama cikin siyasa. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaka. Shi maganan malami ya shiga siyasa ɗin nan ko kar ya shiga fa duka ra'ayi ne. Dukanmu muna tahowa ta mahanga mabambanta, amma manufanmu guda ɗaya ne. Ina ƙoƙari in ga an kiyaye mutuncin institutions ɗin malamai. Suna ƙoƙari su ga malamai sun ba da gudunmuwa wajen jagorantar al'umma. Saboda haka kowa ijtihadi yake yi, kuma daɗin abin a addinin musulunci, addinin musulunci ne kaɗai mutum biyu ke ijtihadi, ɗaya yi dama, ɗaya yi ɗaya dama, amma dukansu Allah ya ba su lada. Wannan a ba shi lada biyu, wannan a ba shi lada ɗaya.
Malami ne ga karatun addini kuma ya karanta economy.
Ai na faɗi wannan, na faɗi cewa zai shiga, eh, wannan na faɗi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Kwarai da gaske.
Okay, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah gafarta. Eh, akan maudu'in malam. A shawarar ra'ayin da malam ke faɗa na cewa yana ba ra'ayinsa yana ba da cewa kada malamai su shiga harkar siyasa. To kuma a cikin bayanin malam ya nuna cewa jagorancin nan fa akwai sassa daban-daban. Akwai 'yan majalisa, akwai shari'a, akwai kuma ɓangaren su abin nan executive. To tunda ko haka ne, Allah gafarta malam, malaman nan tun su suka san addini kuma suka san ciwon al'umma. Ni ina ga malam ya ba da shawara malaman su shiga harkar siyasa. Tunda kowane ɓangare za a nemi masanin wannan ɓangaren ne a wakilta shi a gurin.
Misali, ɓangaren lafiya, za a nemi masanin lafiya a bashi ɓangaren lafiya a matsayin kwamishina ko minista.
To inda wajen fatawa a siyasa sai su shiga su fatawa.
Haka ɓangaren Allah gafarta malam.
Malam, da kai da Allah sai a
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Allah gafarta malam, ina so in san a mal farqu baina wannan bayani da kai na siyasa da kuma wannan aya cikin Suratul Yusuf inda Allah ke cewa qala ja'alni ala khaza'inil ard inni hafizun alim. Kaga kamar Annabi Yusuf an taya mishi kuma
Ai na yi magana akan ayan ne ma.
Eh, to.
Wato alim anan da ake nufi masanin tattalin arziki ne. Wato abin da yake faruwa.
Domin shi Annabi suna cewa ij'alni.
Oh, kana magana lobbying ne? A ba abin da yake magana ba kenan. Eh, malamai, tunda Annabi Yusuf malami ne. Eh, to ai shine nake magana. Wato daga cikin kuskuren na faɗa, inda kana bin muhadaran da kyau daga farko. Malami a zamanin Imamu Malik masanin addini ne, sallah da azumi da abin da ya shafi wannan, ko masanin rayuwa ne. Na faɗa, na ce an kawo wani lokaci da aka raba rayuwa da addini. Sai ya zama malamin addini ba zai iya tanzil ɗin iliminsa a rayuwan al'umma ba. An nisantar da, na san za ka yadda da ni a wannan magana. To saboda haka ta'arifin malami a wancan zamunan, har na kawo misalan ƙurun har zuwa ƙarni na 7 na su al'imamul Qarafi, wanda malami a cikinsu yana da dukkan sifofi da zai iya jagoranci. Amma daga baya malami ya zama alim ɗin nan ya zama abin da mu muka fi sabawa, shine wanda ya san farillan alola da farillan wanka da rabon gadon raƙumi, ba ruwan sama da rabon gadon shares misali, rabon zakka, afwan, sai in ta cewa gado misali, wanda ya san abubuwan da ke cikin littafan zamunan da suka gabata, shi kuma karatun zamaninsa ba dole ya san wannan ba. To wannan malamin yana da amfani, ba bai da amfani ba, yana da amfani cikin kiyaye addini da sauransu, amma ba dole. Watan alim da ake nufi a taƙaice, idan muƙaddara ij'alni ala khaza'inil ardi, minister of finance ake magana muƙaddara, to hafizun alim economist ake magana a nan wajen. Alim a nan wajen economist ake magana, masanin tattalin arziki ake magana, shine alim ɗin da ayar take nufi a wajen. Ina fatan ka fahimta. Saboda haka dan Allah mu daina cire ayoyi daga siyaq ɗinsu, mu daina cire maganan Allah da maganan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga siyaq ɗinsa, sai ya riƙa rudar da mu wajen hukunci, ina za mu aje, me za mu aje a wajen. A waɗannan ayoyin suna nan, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna nan, amma duka suna da siyaqat ɗinsu, kuma ilimi a wasu zamunna yana canzawa daban-daban. Idan Allah ya azurta mutum, na faɗa a nan fa, da ilimin addini da ilimin rayuwa, fa biha wa ni'ma, sai ya je wakilci al'umma da wannan ilimin nasa na rayuwa, ba laifi, Allah ya taimaka. Wani masanin ilimin rayuwa daga cikin wanda suke cikin siyasa ya faɗa min ran da na yi wata interview na ce malamai kar su shiga siyasa, waɗanda suka aika mashi sun fi mutum 200, cewa wai ga nan da shi nake. Ni kuma da na tuna shi ma da ba zan faɗi ba, da ya zo ƙwaƙwalwa na lokacin ba zan faɗa ba ma. Saboda haka muhimmin abu da nake so in ce, wato malamai su taka tsantsan da sa baki da kutsawa cikin lamarin siyasa. Wannan matsayina ne. Wannan abin da suke yana zubar da kiman ilimi da addini. Shi kuma kiman malami in ya zuba, kiman addini ne ke zuba. Kowane mutum zai laifi, ba za a ɗaura ma addini laifinsa ba. Kowane mutum in ya je ya yi duk abin da za a yi zai yi, ba za a zargi addini ba, za a ɗaura wa addini, kiman addini ba zai faɗi ba. Amma malami na yin laifi, ba za a kalli person ɗinsa ba, sai a zargi addini, sai kimar addini ta zuba, saboda zuban kiman shi zuban kiman addini ne. Wannan kimar muke kishi. Allah ya taimake mu.
A ni a daɗa guntuwar tambaya, na ce bisa ga wannan ayar da ya ja, yana halatta a lobbying a ba mutum mukami?
To, ya halatta mutum ya je ya nemi mukami in ya san shi ya cancanta da shi. A babu laifi.
Duk da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce mutumin da ya nemi mukami ba mu bashi ko ba mu baiwa mutum in ya nemi mukami mukami. Amma wannan kwasan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana magana a matakai kala uku, kila ma fiye da uku. Yana magana a matsayin shi na qadi, yana magana a matsayin shi na mufti, yana magana a matsayin shi na imam. Wannan maganan ya yi ta a matsayinsa na imam ne, watan shugaba, ban so in ce sarki, watan jagoran al'umma. To shi kuma magana a matsayin imam, kowane imam na kowane zamani, shugaba na kowane zamani, shine zai duba waƙi'in al'umma, sai ya ga me ya dace da su gwargwadon wannan zamanin, sai ya hukunci. A ba ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya raba Haibara ba, ya raba garuruwa da yawa da aka buɗe, amma aka zo aka buɗe Iraq, Sayyidina Umar ya ce ba za a raba ba ganima, ya ce ba za a raba ba, za a raba ƙasa ba. Ko saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da ya raba Haibara, ya raba ne a matsayinsa na imam, ba a matsayinsa na mufti ba. Inda a matsayinsa na mufti ne a share, to dole ba wanda zai zo ya canza, kowa ya zo sai ya raba. To amma da yake ya raba ne a matsayinsa na imam, da Sayyidina Umar ya zo sai ya kalli maslaha. In aka ce za a ɗauki Iraq gaba ɗayanta a raba, to mutum uku ko huɗu za su zama su suke da dukiya gaba ɗaya, sauran al'umma duk su ta masu bauta. Saboda haka ba za a raba ba, na kowa da kowa ne. Ina fatan an fahimta. Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya ce kar a kama raƙuma idan ta ɓace, kar a kama ta, a barta ta yawo har mai ita ya zo ya ganta. Ko Sayyidina Usman ya zo ya ga jama'a sun canza, sun lalace. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan maganan ba ya yi ta ne a matsayinsa na mufti ba, ya yi ta ne a matsayinsa na imam. Saboda haka da Sayyidina Usman ya zo ya ga mutane ba sun lalace, ce kai, a kama raƙuman nan a kulle, a ci gaba da bata abinci daga baitul mali, idan mai ita ya zo ya biya kuɗin abinci ya ɗauki raƙuman shi, in ba haka ba wallahi za a saci. To misalan wannan ba iyaka a cikin sunna. Wato a wani matsayi ne manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yayi maganan da yayi. Alƙarafi din da na ambata da shi ya kawo wannan bambance bambance a alƙa'idatu sadisatu wa thalathun a cikin littafin shi na alfuru, watan ƙa'ida ta 36. To amma bayansa At-Tahir ibn Ashur ya zo ya ƙara ma watan matakai da dama wurin guda takwas ƙari akan wannan ukun, amma ukun su ne dai sanannu: tasarrufun nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wasallam bi muqtada alqada'i wal imamati wal ifta'i. Kowanne yana da matsayinsa a cikin musulunci. Allah ya taimake mu. Wata rana kila ma zo mu yi karatu akan wannan musamman insha Allah.
Ai ba wani abu da ya rage na kawai.
Jama'a, assalamu alaikum. Ai ba dogon jawabi zan yi ba, godiya ce kawai zan yi. Oh, okay. A jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ƙwarai da gaske a madadin 'yan majalisa musulmi na tarayya waɗanda suka gina wannan masallaci, kuma waɗanda har yanzu suke ba da kuɗaɗe da ake kula da shi. A madadinsu da kuma 'yan kwamiti, muna godiya ga malam da muka gayyace shi ya yarda, duk da ayyuka da ke fama da su a cikin Najeriya da waje, cikin gajeren lokaci ya zo don ya ilmantar da mu game da wannan abu muhimmi a wanda muka fuskanta a cikin ƙasar nan. To muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ya saka malam da alheri, Allah ya saka malam da aljanna. Kuma muna godiya ga ilahirin jama'a da suka ji sanarwa ga rediyo, wasu suka ga invitation suka zo. Muna kira ga jama'a, muna da rauni ƙwarai, musamman ma mu da ke magana da wannan harshe, inda duk aka ce ana gayyata jama'a su zo za a yi wa'azi, sai ka ga muna ja da baya. Amma alhamdulillahi, a watakila saboda jin malam ne ga wuri ya cika fam da jama'a. To da Allah, ko da ba malam ba ne, ko da wata ran cikin almajiran shi zai turo, don Allah don annabi a riƙa zuwa, ƙaruwa ne A gare mu, mu da Allah bai ba mu ikon yin karatu irin nasu ba. Muna da jahilci na addinin mu ƙwarai, kamar yadda na ce, musamman mu da ke magana da wannan harshe, musamman ma ilimi da malam ya ambata kaɗan a cikin magana shi na mu'amalat, harkokin kasuwanci, tura wulubaro, tuƙin mota, abubuwa ga sunan kawai yi muke. Ga karatun da mai Ahalari ya ba mu cewa duk abin da za ka yi, kar ka yi shi sai in ka san hukuncin Allah a cikin shi. Saboda ko tura wulbaro za ka yi, ka je ka tambayi malam, ehe, menene ka'ida? Dako, in dako za ka riƙa yi, ka tambayi malamai su gaya maka ka'ida. Komi yana da ka'ida. Saboda haka don Allah mu ƙara ƙarfafa zukatanmu da gaɓoɓinmu wajen halartar lakcoci irin waɗannan da kuma zuwa makaranta. Muna godiya ƙwarai da gaske da kowa da kowa. Allah saka ma kowa da alheri. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna addu'a ga malam, Allah ya saka masa da alkhairi. Wannan ilimi da ya ba mu a yanzu ba ƙaramin ilimi ba ne. Ko da yake ni da na so in ce da mun ba malam awa 3 ba minti 50 ba gaskiya. Saboda wasu abubuwa ya taɓa su kuma ya bar su, kuma dole akwai da yawa irin mu ɗalibai da suke da kishirwar wato wannan ɓangaren. Amma dai muna sa ran insha Allah wani lokaci kila ya ƙara mana bayani sosai akan waɗannan abubuwa. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya kai shi gida lafiya. Abubuwan da ya faɗa Allah ya sa mu yi amfani da su. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن، وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واجعلنا شاكرين لنعمتك مثنين بها عليك قابلين لها وأتمها علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.